Hi everyone, have a good time. Assalamu alaikum masu sauraron mu a cikin wannan ajin ga mai albarka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ajin, inda ga a darasinmu da ya wuce shine lesson 3, inda insha Allahu we going to lesson 4, inda har yanzu muna cikin misalin two letters word. How do you make a sentence with two letters word? Insha Allahu a wannan topic ɗin ma za mu yi amfani da two letters word kuma mu haɗa sentence yanda da ma'anarsa, inda zai bada ma'ana kamar yanda wanda ya wuce shi ma muka yi amfani da two letters word kuma muka ba da bayani a sentence da inda insha Allahu wannan akwai misali kamar guda shida. Example 1, 2, 3, 4, 5, 6 and lesson 4. Example 1, I am in go on. I am in go on. Misali na biyu, is he in? He is in. Misali na uku, do I go on? I do. Do I go on? I do. Misali na huɗu, do we go on? We do. Sai misali na biyar, I go no we go on. Misali na shida, on we go. This is example number 6. And the first one, like I am said earlier, I am in go on. Is he in? He is in. Number 3, do I go on? I do. Number 4, do we go on? We do. Number 5, I go on, we go on. And number 6, on we go. Abinda wannan misalin na farko yake cewa, I am in go on. Misali, ni ne zan tafi. I am in go on. Na farko I ni, am shi ma ni da kaina ɗin, in go on ni ne zan tafi ciki. I am in go on ni ne kamar a ce ni ne zan shiga. I am in go on by using two letters word. If you watch very careful, I am in go on. Sai na biyu, is he in? Yana ciki? He is in. Eh, yana ciki. Is he in? Shin yana ciki? He is in. Eh, yana ciki. Sai na uku, do I go on? Do I go on? Shin zan iya tafiya? Ko kuma zan tafi? Do I go on? Zan tafi? I do. Na tafi. Zan tafi. Ko kuma na tafi. I do. Na tafi. Sai na huɗu, do we go on? Za mu iya tafiya? We do. Mun tafi. Sai misalin na biyar, I go on, we go on. Za mu tafi, mu tafi. I go on, za mu tafi. We go on, mu tafi. Sai misalin na shida, on, mu fara. On we go, mu tafi. On, on we go, mu fara ko kuma a san ko kuma za a kan. On we go, za mu tafi. Ga insha Allah, this is example number 4. In this case, anyway, as I've told you earlier, said by two letters word using by syntax. Amfani da kalma masu baƙi biyu, harafi guda biyu, ya za a haɗa sentence da su? To wannan shine kamar yadda muka yi muku misalin nan dai a lesson 4, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. Kamar yadda know how to pronunciation the word and also know its meaning. I am in go on. Is he in? He is in. Do I go on? I do. Do we go on? We do. I go on. On we go. That is all in this example. Insha Allah, barkanmu da sake kasancewa a wannan darasin. Inda insha Allahu by the next class, lesson 5, za mu tafi domin mu kawo muku misalin me za mu zo da shi a cikin wannan darasussukan namu. Inda mai tambaya ya yi tambaya. In kuma ƙarin bayani ne, I shall do.
Insha Allah. Thank you.